A labaran duniya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan dokar rage harajin kuɗin kiran wayar hannu. Ƙungiyar likitoci ta bama gwamnatin tarayya wa'adin mako 2. A ƙasashen ƙetare kuwa, iskar gas ta yi sanadiyar mutuwar mutane 24 a Afirka ta Kudu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Ga labaran duniya wanda ni Amira Salisu zan karanto. Gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin rage haraji a wasu ɓangarori a ƙasar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu a kan dokar da suka ƙunshi rage harajin wayoyin sadarwa da kashi 5. Haka zalika, an kuma dakatar da harajin da aka tsawwala a kan kayan da ake sarrafawa a cikin gida Najeriya. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan ayyuka na musamman da al'amuran sadarwa, Dele Alake, ya sanar da haka. Ya ce shugaban ƙasar ya kuma sanya hannu akan dokar harkokin kuɗi ta shekarar 2023, wadda ta fara aiki da sauye-sauye da ke ciki a ranar 23 ga watan Mayun shekarar 2023. Haka zalika, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kuma rattaba hannu akan dokar karɓar harajin shigo da kaya da aka yi ma gyaran fuska a shekarar 2023. Tinubu ya kuma bayar da umarnin dakatar da wani sabon shirin haraji mai suna Green Tax da aka bullo da shi akan robobin da ake amfani da su sau biyu. Majalisar Wakilan Najeriya za ta yi bincike akan zargin almundahanar Naira tiriliyan 2.3 a asusun ba da tallafin manyan makarantu, wato TETFund, daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2023. An cimma wannan matsaya ne bayan wata amincewa da wani ƙuduri da wasu 'yan majalisu suka gabatar a kan lamarin a gaban majalisar. Jaridar Punch ta ruwaito cewa 'yan majalisun sun yi zargi akwai wata badakala da ta shafi ayyukan asusun, musamman wajen bayar da kwangila da kuma aiwatar da ayyukan. A yayin gabatar da ƙudurin, 'yan majalisun sun bayyana akwai buƙatar ɗaukar mataki a kan zargin domin magance lalacewar manyan makarantu a ƙasar nan. Bayan amincewa da ƙudurin, majalisar ta kama kwamitin wucin gadi da zai yi bincike a kan lamarin tare da rahoto a cikin makonni 4. Gwamnatin jihar Kwara ta soke umarninta na mayar da aikin gwamnati tsawon kwanaki 3 a cikin mako. Shugaban ma'aikata ta jihar, Mrs. Susan Olawale, ta fitar da wata sanarwa. Sanarwar ta ce gwamnatin jihar ta sanar da shugabannin ɓangarori da sassan gwamnati akan dakatar da ƙudurin na gwamnatin jihar. Takardar ta bayyana ƙudurin gwamnatin na da nufin bama gwamnatin tarayya dama da ƙungiyoyin ƙwadago domin ɓullo da tsare-tsare domin ma'aikata su samu sauƙi da rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. An kuma shawarci ma'aikatan da su zamo masu bin doka da oda domin aiwatar da shirye-shiryen da ake muradi. Ƙungiyar likitoci a Najeriya ta ba wa gwamnatin ƙasar wa'adin mako 2 domin cika alkawarin da gwamnatin ta ɗauka. Hakan na a cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, tare da bayyana cewa iya wa'adin mako 2 kacal ta bama gwamnatin tarayya cika mata alkawarin da ta ɗauka tun a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ƙungiyar ta ce tun bayan ɗaukar masa alkawarin a lokacin da suka shiga yajin aikin gargaɗi, amma har yanzu babu abin da ya canza. Ƙudurorin ƙungiyar sun ƙunshi ƙarin albashi da kaso 200 da maye gurbin ma'aikata da suka mutu ko suka aje aiki da sauransu domin magance matsalar ƙarancin likitoci a ƙasar. Ƙungiyar ta kuma gargaɗi gwamnatin tarayya akan ƙudurin nata kafin nan da 19 ga watan Yulin wannan shekara. Yanzu kuma sai labaran ƙasashen ƙetare. Iskar gas ta yi sanadiyar mutuwar mutane 24 a Afirka ta Kudu. Lamarin ya faru a sakamakon shakar iskar gas a wani sansani na 'yan share wuri zauna a wani birni mafi girma a ƙasar. Rahoton ya bayyana waɗanda lamarin ya shafa su ne masu haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba da ke amfani da iskar gas a yayin aikinsu. Masu ceto sun gano tukanen iskar gas ɗin a lokacin da aka samu wasu gawarwaki waɗanda lamarin ya shafa. Haka zalika BBC ta ce masu taimakon gaggawa Sun ce sun samu nasarar ceto wasu bayan fargabar sake faruwar irin lamarin. Majalisar Dokokin Ghana ta amince da dokar haramta auren jinsi a ƙasar. 'Yan majalisun ƙasar suka amince da ƙudurin bayan tattaunawa na tsawon shekaru a zauren majalisar domin kawo ƙarshen aikata ayyukan asha a ƙasar. Sai dai kafin amincewa da ƙudurin, ƙungiyoyin masu ruwa da tsaki a ƙasashen duniya sun kawo suka a kan ƙudurin, sai dai majalisar dokokin ta ƙasar Ghana ta yi fatali da hakan. Haka zalika, masu ruwa da tsaki sun bayyana ƙudurin majalisar zai taimaka wajen kiyaye wasu matsaloli da ake fuskanta a ƙasar ta Ghana. Haka zalika, majalisar ta ƙara da cewa za ta sake bibiyar ƙudurin kafin mayar da shi doka. Gwamnatin ƙasar Kenya ta jinkirta buɗe iyakar ƙasar da Somaliya bayan wasu hare-hare da aka kai a ƙasar ta Somaliya. Ministan harkokin cikin gidan ƙasar Kithure Kindiki ya sanar da haka, ya ce matakin sake buɗe iyakar ƙasar da ake shirin yi a watan Yuli ba zai yiwu ba duba da hare-haren ƙungiyar Al-Shabab a ƙasar ta Somaliya. Ya ce hakan ya faru bayan kashe farar hula biyu da kuma 'yan sanda takwas a wasu mabambantan wurare a yayin hare-haren. Ministan ya ƙara da cewa nan da wasu lokuta gwamnatin Kenya za ta fara shirin kwashe 'yan gudun hijira domin tseratar da rayukansu tare da samun hanyar ba su kula ta musamman. Idan za a iya tunawa, tun a shekarar 2011 aka rufe iyakar ƙasar da ke tsakanin Kenya da Somaliya a sabili da hare-haren ƙungiyoyin Al-Shabab. Da kuma wannan rahoton muka kawo ƙarshen labarin namu na duniya. Ni Amira Salisu muke cewa mu zama lafiya.